Sugar Mummies kashi na huɗu. Ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Buɗe maƙoshi Hajiya ta yi ta fara sambatu tana nishi. Wayyo 'yan nan, wayyo daughter akwai daɗi. Wash, wah, za ki cinye tsuliyar tsohuwa, wayyo daɗi. Karima kasa jurewa ta yi, ga nonuwan Hajiya Karima sai tsalle suke yi tana dadumar tana lailayawa da kanta. Zuwa ta yi gefenta, ta kwanta, ta zaro nonon guda ta jefa a baki, ta gwale ƙafarta guda, ta ci gaba da cin kanta da yatsa. Bakinta kuma na zuƙar nonon Hajiya Karima. Ta tallafo nonon da hannu ɗaya tana mammatsawa. Daughter kam saukowa ƙasa ta yi ta tsuguna ta sa yatsanta biyu ta tale leɓen durin. Ta ciro harshenta tana watsal-watsal da shi har saitin hujin durin a hankali ta soka ta ciro da sauri. Hajiya tuni tsikar jikinta ya tashi yar ta wani zabura ta koma ta maka ɗuwaiwukanta kan gadon. Sakamakon jin yadda ta liƙe mata hujin VJ da harshenta. Sai kuma lokaci guda ta ji iska shar ta wuce ciki sakamakon janyo harshenta da ta yi waje. Jan baki Daughter ta shiga yi tana lashe ruwan durin Hajiyar. Hajiya na zizzillewa saboda yadda daɗin yake kai mata har saman ƙwaƙwalwa. Bin durin take duk inda ta muskuta tana tsotse shi tana zuƙo kaciyarta yana gantsarewa. Haka 'yar tsakar durinta yake wani ƙaimi ya yi gangargar kamar gindin maza sai motsi yake yi sama yana ƙasa. Ruwa na duddulowa. Wayyo daughter za ki cinye min gindi. Wayyo daɗi. Ah inna lillahi wallahi daughter kin yi ilimin shan tsuliya. Wak wani shiɗewa ta yi ta kasa numfashi na sakanni saboda zura mata yatsu uku da ta yi cikin HQ ɗinta. Haka ta daddage ta ringa murtsa yatsunta a cikin durin tana danna su can ciki. Makawa gefen cinyar ta duka ta ringa yi tana sambatu wayyo yaran nan za ku hau hau haukata ni. Lumayau ta ji bakinta ya mutu sakamakon jin bakinta a cikin bakin Zakiya. Lalubo harshenta ta yi ta fara tsotsewa wani zullo take yi da sauri Daughter ta cire dogon wandonta ta karkace ta cusa ƙafarta ɗaya ta ƙarƙashin cinyar Hajiya Karima ɗayan kuma ta ajiye a saman cikinta. Hakan ya sa ta tale tsokar matashin VJ ɗinta ta fito sarai ta ɗan saita kaciyar ta akan kaciyar Hajiya Karima ta ɗan dangwala suka gwaru. Wani electric power ne ya fidda ai kuwa fit Hajiya ta fincike bakinta daga bakin Zakiya ta kurma ihu. Maka ma gefen cinyar ta duka ta yi sannan ta soma gurza tsuliyarsa akan tsuliya tana kaiwa tana dawowa. Wani daɗi take ji na musamman sirrin yana wajen maciyin duri wayyo ki sassauta min daughter wash. Ita ma daughter kamo nonuwanta ta yi duk biyun tana matsa su tana girgiza kai. Gashin kanta na barbazuwa tana wani irin nishi tana fidda iskan bakinta sama. Slow ta koma tana gurza gindin Hajiyar ita kuma ta kama ƙananun nipple ɗinta tana mulmule su a hankali. Wani daɗi yana rinjayar ta. Ta kasa tantance a wace duniya take. Hajiya kam ihu take wayyo daughter zan kawo zan kawo. Tun ta saki ruwan maranta gaba ɗaya haka jikinta ya ɗauki wani kar tun daga tsinin ƙasan ƙafarta har maɗigan kanta sai da ya amsa. Sauka Daughter ta yi a jikinta ta kwanta gefenta ta rungume ta tana mata magana a kunne. My mommy my sugar. Kasa amsa ta ta yi sai wani nishi da take fitarwa idonta a lumshe. Fashewa da dariya ta yi, mommy kin fi kullum daɗi. Janyo ta ta yi ta ce, let me fuck you my daughter. Tana faɗa tana numfarfashi. Zee mama haka suka tasa ƙeyar ƙura daɗi kamar ɗansu har reception suka kama wani ɗakin aka ba su key. Zee mama ce a gaba wajen buɗe ƙofa sannan ta soma saka kanta cikin ɗakin. Ta ji birki tana jiran ƙarasowarsu. Ƙura daɗi ne a gaba yana zuwa ta buɗe hannu ya faɗa jikinta ta maida hannunta ta rufe tana goga masa boob ɗinsa. Oyoyo my boy ku shigo ga fa ɗakin baza harka. Ta cika sa tana nuna masa ɗaki da hannu. Ta soma catwalking cikin sigar jan hankali. Ɗuwaiwukanta suna juyi sama da ƙasa suna ba da step. Ai kuwa kan abin nema ya samu. Dama tun da ta rungume shi ya yi filo da matasan tantsama-tantsaman nonuwanta ya ji alƙalamarsa ta ɗaga. Don haka kamar raƙumi da akala ya bi bayanta sarara. Ya je ya manna maransa a bayanta. Yana cicciɗa maransa yana cusa buransa a tsakanin cinyoyinta da saƙon bambam ɗinta. Ya kewaye hannunsa ya riƙo Kamfacecen kwankwasonta. Wohoho, akwai kayan ruwa fa a wajen nan, kin ganki kuwa? Wannan shi ake kira ta baje. Dariya ta tuntsire da shi daidai sanda suka isa kan kujera. Ka ji ka kai ma, ba ka ganin abin gabanka ne? Tun ba a yi komai ba ta miƙe ƙiƙam. Ta idasa tana zama a kan kujera. Ta zauna daɓas, ta kai hannu kan abin da ya zungure ta ta baya. Ta shafa hannunta tun daga sama har ƙasa. Wayyo Allah na wai! Wannan shi ake kira da zirƙi. Zirƙi ɗan Muhammad. Zangi. Ɗan nan ka mori kayan aiki. Ban kai ki ba Hajiyata, ya yi magana yana kiciniyar sunce mata kayan jikinta. Dukkansu ukun ciccire kayansu suka yi, daga su sai wargaza-wargazan gajerun wanduna irin na manyan matan nan, sai brazier. Shi kuma yana tsakiyansu da guntun boxer. Sa shi suka yi a tsakiya, kowa tana shashafa sa. Tun daga dokin wuyansa zuwa kafaɗunsa suna wani marmatsa sa kamar suna masa tausa. Kai daga jin salon ka san na tsoffin hannu ne. Zulai fresh milk mai sanyi ta je ta kawo masa a glass cup daidai. Shi dai bai san ma ta je kawowa ba sai da ya ji glass cup a bakinsa. Sipping ya yi a hankali sai kawai ya lumshe ido. Wash, menene wannan? Shafa masa dogon maƙoshinta ta yi. Ta ce, madaran kanti na musamman, ka san aiki irin wannan yana buƙatar ƙoshi. Lumshe ido ya yi yana zuƙa a hankali sai da ya sha fin rabi sannan ya tura kansa gefe alamar ya ƙoshi. Janyo hannunsa Zee ta yi, ta ɗaura a saman OC ɗinta. Wash, menene wannan? Ya tambaya yana ƙara nutsa yatsarsa a ciki. Wayyo Allah na, ba dai laushi ba, ku bani ruwa. Ba kunya Zee Mama ta miƙe tana juya ɗuwaiwukanta. Ta juya tana ta je ta kawo masa bottle water. Sannan ta ja hannun Zulai suka miƙe tsaye a gabansa. Kowacce ta buɗe baki suka saita tsinin harshen junansu a kan na 'yar uwarta suka fara karkaɗawa. Idonsa ne ya ƙara lumshewa kamar ɗan maye. Bai san magani aka ɗirka masa a cikin madara ba. Me haka, kar ki taune mata harshe. Cikin karairaya Zulai ta dawo gabansa. Kar ka damu, bari kai ma in maka. Kai bakinta ta yi kusa da bakinsa, shi kuma ya saki baki ya lumshe ido yana jiran ya ji an kai masa sumba. Hankaɗe ta Abu ta yi, dalla ai na riga ki. Hi babes, kar ku yi faɗa, zan muku duka. Gado ya je yana tangaɗi ya kwanta, su kuma duk suka cire wandunansu da braziers. Kowa ta kwanta a gefe tana ɗaura masa nononta ɗaya a ƙirjinsa. Ta ɗaura ƙafarta ɗaya a gefe da gefen ƙafafuwansa. Kyakkyawar runguma ya yi musu ta tallafo ɗuwawukan kowaccensu da hannu ɗaya. Yana ɗan lallatsa su yana mulmula iyakan inda hannunsa zai kai. Sai raba idanu yake akan nonuwansu da suka sha masa maganin gyaran nono mai maida tsohuwa yarinya. Sun kuwa cicciko kai ka ce na masu shayarwa. Da manonin yatsanta take bin gefen kunnensa, gefen kuncinsa tana masa tafiyar tsutsa har zuwa wajen wuyarsa. Bakinta na kan kunnensa tana masa waiwayi da harshe, tana ɗan tsotsa tana tura masa numfashinta yana shiga ta kwararon hujin kunnensa. Wani miƙa ya yi yana sussunna kai. Da sauri Zulai ta yi ƙasa ta sauke wandonsa tana shafa flat ɗin cikinsa zuwa rabin cinyarsa. Har ta gangaro kan gashin maransa tana wasa da shi kamar mai son yin kitso. Sharɓeɓen bananansa ta fara traveling hannunta a kai tana ritsa tsayi da faɗinsa. Zee Mama tana ganin haka ita ma ta dawo wajen ta duƙa. Wash, bari in sha. Zulai kama mata ƙasan tushen bananar ta yi yanda zai tsaya ƙyam ba tare da ya ringa lauyewa ba. Da sauri ta kai hannunta wajen kan bananan daidai wajen twist ɗin. Yana ɗan rabuwa yana daɗa ƙarfi. Kamo jakan abubuwansa ta yi, Zulai ta kai musu sumba. Sannan ta lalubo ƙwallo ɗaya ta tsotse ta cika shi. Nishi ya saki, ah! Da sauri Zee Mama ta ɗan danna bananan a baki ta fara kaiwa da komowa. Tana yi tana tsotsa saman tsinin kaciyarsa da ya fi laushi. Tsotsewa take yi iyakan iyawarta. Tuni bakinta ya gama cika da yauƙin mazi ɗinsa da yake tsirtowa daga yawun bakinta da take tarawa. Daga kanta ta yi ta saki nishi. Da sauri Zulai ta maida bakinta ta jajjaga bananan, kana jin yadda pat pat kamar masu gwatso ta baki. Gefe Zee ta ja ta zura yatsanta a baki ta lumshe ido tana jijjiga yatsar a baki kamar bananan ne a bakinta. Yanda kawai ƙaran miyanta da bakinta ya haɗe da bananansa ya isa ya tayar mai saurare da guntuwar sha'awarsa. Daga maransa sama-sama take yi Yana nishi yana sambatu yana roƙon su kar su cinye banana, kar su bar ma sauran 'yan matansa, sauran Hajiya. Hajiya duk kun fi su iyawa, kash, wayyo daɗi za ku tsinke min. Ya fasa ihu sanda ya ji wata ta cafki jakar thesis ɗin shi tana luguguyta su kamar tana masa cakulkuli. Ƙantsarewa ya ringa yana zabura, sam ya gama ficewa a hayyacinsa. Sun kwashe ya fi minti 10 suna shan masa. Sai da ya gama yin ladabi ya shawu tas sannan Zimama ta zo ta saita ɗuwawukanta a kan saman kaciyarsa. Zulai ta kamo ta danna mata a matse matsin durinta da ya yi fata-fata da ruwa. Tsome ta yi mata sai da kewayayyen saman kaciyar ya shige sannan ta zaro. Wani wawan ajiyar zuciya ƙwara daɗi ya saki yana jin kan buransa a cikin duri kamar kuma an fiddo sa. Haka Zulai ta sake dangwala mata buran a cikin BJ ɗinta ta zaro. Wayyo ki wa Allah ki bar min ƙwalele. Sai a na huɗun ne tana dangwalawa ƙwara daɗi ya hankaɗa maransa sama, ita kuma ta yi masa wani irin sukuwar sakwara. Ta maka ɗuwawukanta a kan maransa, nan kuwa suka game gam suka sake wani irin ƙara mai tada tsikar jiki gaba ɗaya. Sai da buransa ya shige cikin jikinta har yana jin murfin bakin mahaifarta. Jikinsa rawa ya kama yi kamar mai aljanu. Haka take bubbuga masa dokin sukutun sukutun. Zulai kuwa komawa ta wajen kansa ta yi tana shafa masa gashin ƙirjinsa tana mulmula kan nononsa da ya gama zama pointed ya yi tsini ya yi ƙarfi saboda bala'in sha'awa. Haka take mulmula kan nonon tana masa zazzafan sumba a baki tana tsotse masa harshe, bakinsu manne da na juna ba damar ihu sai gurnani kawai kamar namijin zaki. Sai da ta gama wujijjiga sa sannan ta dawo kan Zee da take kaiwa da komowa tana shanye duk tsawo da faɗin kaciyarsa a cikin cikinta. Ta saita hannunta ɗaya. Ta saita hannunta ɗaya a kan kaciyar matanta tana gurzawa daidai sanda take soka buransa a cikin tukunyar durinta. Wani irin kuka take mai sambatu bata ma san me take cewa ba. Hawaye na gangaro mata a ido. Ta zama kamar zarariya, daɗi ya haukata ta gaba ɗaya. Wayyo Zulai, tsuliya ta fa kike ci da yatsanki. Gashi yana sassoka min buransa a cikin durina. Wayyo daɗi zai kashe ni. Ah ayya wash ah. Walkata ta yi ta faɗi rubda ciki, ya maza ya janyo ta, ta tokare ɗuwawukanta ya kalli sama ta buga masa lafiyayyen goho. Nana mai ma ɗuwawukanta dukan wasa ya yi, kika ga sun yi wani girgiza kamar wanda aka saka ma spring. Daga nan ya kama bananan ya saita ya gabza mata ita a karkace, ya soma haƙarta kamar zai farka ta. Nishi suke ba mai jin na ɗan uwansa. Zulai ma kewayowa ta yi wajen fuskarta, ta yi mata goho, ta miƙa harshenta tana lashe ma Zee leɓenta da take haɗewa take nishi. Caccaka mata doguwar bananar ta yake kamar muciya, ga ƙarfi ga tsayi ga wasu raɗa-raɗan jijiyoyi da suka tashi. Murɗewa haka ya saka hannayensa duk biyun akan ɗuwawukanta ya danne ta, ya dinga jefa ƙwallo a raga, ya jefa ya fi 30 bai tsaya ya huta ba. Zufa ya yi masa hijabi kamar ruwa. Yana gama yi wa Zimama fata-fata. Tun tana gofane har hannuwanta suka riƙe ta kwanta a kansu tana tsiyayar da hawayen daɗi. Zulai, tun da nike ba a taɓa cina irin na yau ba. Zulai, zo ki toshe mun bakina da naki. Zo bakinki kawai akwai daɗi shi ma yake mun. Zulai, kin ji yadda yake tunkuyi na kuwa? Ya fafare min ciki Zulai, wayyo bindina. Wayyo bindina. Akwai daɗi Zulai, ga bindinsa kamar zuma, harbi na kawai yake yana tattala min ruwan zuma a ramin tsuliyata. Ki ce ya ƙyale ni haka Zulai, zan kawo, wallahi zan kawo, wayyo Zulai. Kawai sai ga ruwa yana bin mata gefen cinyoyi. Ƙafanta haka suka shiga rawa karkar karkar. Yana ganin haka ya zara bananansa ya kakkaɓe ruwan a saman ɗuwawukanta ya waiga ya finciko Zulai. Karima Madam kuwa janyo ta ta yi suna fuskantar juna, ta ɗage kanta ta tallafo ƙeyarta, ta saka harshenta a tsakanin dukiyar fulaninta, ta janyo harshenta tun daga tsakanin nonuwanta, ta ringa mata tafiyar maciji tana lashewa har ta hauro wuyanta, ta kai bakinta wajen bakinta, ta kama leɓenta na ƙasa, ta ɗan ja ta tsotsa, ta saki baki, ya ɗan yi ƙara ɗas. Wani nishi Daughter ta saki shh.
Ci gaba da tsotse gaba-gaba na jikinta ta yi, tana lashe ta heavily. Hannayenta duk biyu ta kai mata kan nononta, ta kai ma nononta daduma, ta fara luguguyta su tana haɗe bakin duk nonuwan a waje ɗaya ta saka harshenta tana saɗewa da harshe. Nishi Daughter ta ringa yi mai sauti, ta ji salon tsohon hannu. An gaje ta Karima ta yi, a take ta kwanta lambas, ta sa hannunta ta gwale mata ƙafa sosai, ɗaya ta yi kudu ɗaya ta yi arewa. Ta kai hannunta ta shafo 'yar matashiyar durinta ta tofa masa miyau. Ta maza ta danna bakinta a kai tana tsotse shi evenly, tana gurza masa harshe. Ta saita yatsanta ta cikin opening ɗinta, sai da ta kwantar da hannunta a ƙasan sosai sannan ta fara sassoka mata shi ta ƙasa-ƙasa tana lashe clit ɗinta da harshe. Ah, sucking, sucking, sucking. Zaro hannunta ta yi ta cusa mata a VJ, ta yi maza ta danna mata a baki. Rumtsa ido ta yi tana tsotsa ruwan VJ ɗin da ya maƙale a jikin yatsun Karima. Wani daɗi take ji, ƙarɗin ruwan VJ ɗin ya yi matuƙar tafiya da imaninta, ga gishiri-gishiri ga ɗan yauƙi kaɗan. Don haka katamau ta riƙe hannun Karima tana tsotse mata yatsun kamar ta samu wani abu mai ɗan karen daɗi. Hajiya Karima janye hannunta ta yi ta kama ma BJ ɗin, ta maka ma BJ ɗin duka. Wani girgiza ta yi ta saki ƙara da sauri ta danna mata yatsa ta fara cinta da yatsa guda. Wayyo mommy, akwai daɗi, mommy ki ƙara mun, wayyo. Ƙara mata yatsa ɗaya ta yi, amma still mutsu-mutsu take, ita kawai so take ta ji an cika ta tsantsam. Don haka duk da yatsun Hajiya Karima biyu da yake cin ƙasanta, sai da ta sa ma yatsar ta ɗaya ta danna a ta kashi. Nan kuwa ta ji ta cika dam-dam, inda Hajiya na jan yatsanta ji take wani gurbi-gurbi kamar ana sosa ta. Haukacewa ta yi gaba ɗaya, sai zuba sambatu take. Zara hannunta ta yi ta lanƙwashe ta, ta yi mata gowo, ta saka hannunta ta gwale anus ɗinta, ta tsiyaye miyau a cikin ramin ɗuwawunta, sannan ta ringa sassoka mata yatsa tana gurnani. Wayyo Allah, wallahi mommy ta takashi ya fi daɗi, wayyo kar ki fasa, wayyo wayyo Allah daɗi. Babban yatsanta na dama ta saka mata a gindi gaba ɗaya, ta hagu ta sa a anus ta ringa caccakar ta. Ah, hu, oh my God. Zara duk hannuwanta ta yi ta goge a ruwan a cinyoyinta, ta maka ma ɓarin ɗuwawunta ɗaya duka. Ta miƙe ta je ta ɗauko wani abu a gidansa ta cire ta ɓare ta ciro. Penis ne na roba baƙi wuluk da shi mai kauri mai ɗan kauri-kauri. Daughter na ganin wannan abin ta ji kamar ana mintsininta a cikin duri. Da sauri ta kama haɗa cinyoyi tana marmatsewa. Kife ta ta yi kamar mai sujjada, ta kwantar da kanta akan katifa ta gefe ta danna mata wannan abin roban a jiki. Wani ƙara ta saki ta fara motsa jikinta tana kaiwa da kawowa. Robar na nutsa yana fitowa. Hajiya Karima kafa ɗuwawunta da ido ta yi tana kallon yadda yake moving gwanin burgewa. Washe haƙora ta yi tana sake kwarara mata gwaiwa. Ci gaba, ci gaba, ai kuwa haka take motsa jikinta tana kururuwa. Oh yeah. Hajiya Karima sarai ta gane ta gama ɗarewa gajimare, neman hanyar da za ta zubar take yi, don haka ta yi saurin kama harshenta. Ta riƙe ta yi waje-waje, ta haɗe hannuwanta biyu ta ringa murza ta kamar maburgin miya. Wai mommy, easy easy kawai take faɗa rikica a ƙasa. Binta ta yi ta zara roban ta maka mata duka a ɗuwawu, ta ɗage roban sama tana lashewa da harshe. Komawa gefe ta yi ta rungume ta ta baya, ita ma juyowa ta yi ta shige ƙirjinta tana wasa da nononta. Masu sauraro, bari ma tsaya a nan, mu haɗe a kashi na gaba. Kar ku manta ku yi subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin ɗora sabon shiri za a sanar da ku.